Ina darajar take? Babi na 7. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ce na shaida auren Anty Habibati. Tsit kake ji daga na ɗaki har na falo da iska ya kai musu maganar Asmi da dama irin yaran nan ne masu surutun tsiya ga murya, ba wanda ya iya tankawa. Kukan Harun Jiniyo kaɗai ke tashi, yayin da kowa idanuwansa na kan Habibati da ta tsaya cak tana duban Asmi. Asmi da bata damu da canjin yanayin da aka samu a ɗakin ba ta ƙara da, har da goro fa, wai angon Anty Habibati ne ya siyo. Yauwa sunansa ma ɗaya da bebin Anty Habibati. Ya ma sunan mama? Yauwa Harun. Ta faɗa tana mai jaddada sunan kamar ta yi abin arziki. A hankali Habibati ta tashi fuskar ta ƙunshe da murmushin da ya yi kama da na mugunta, ta ja hijabinta ta zura. Hanyar fita ta nufa tana mai ƙwallawa Yakumbo kira. Jin kiran da Habibati ke ƙwala ma Yakumbo da ta leƙa wajen masu suyar ragon sunan Harun Jiniyo, ta san labari ya isar wa Habibati. Ilai kuwa sai ga ta nan ta fito ba ta daina kiran Yakumbo ba. Su Anty Talatu ma ba su yi ƙasa a gwiwa ba biyo Habibati suka yi don jin ba'asi. Ganin haka Yakumbo ta amsa da sauri yayin da ta nufo Habibati tun kan ta ƙaraso gare ta. Cikin tsananin ɓacin rai take duban Yakumbo, tana mai faɗin na ji magana a bakin Asmi. Yara ba sa ƙarya, mene ne gaskiyar maganar? Nan fa Yakumbo ta fara kame-kame ta ma rasa me za ta ce wa Habibati. Yara ba sa ƙarya sai iyayenki ne masu ƙarya ko? Amsar da Alhaji Umar ya ba ta kenan wanda shigowarsa ya tsinci kalaman na Habibati. Ya ƙara da i aure muka ɗaura miki. Na lura ke baki san lallami ba. Mu a matsayinmu na iyayenki ba za mu iya sa ido muna kallon ki da yaro ba, haka nan siddan ba miji gare ki ba. Tun da ƙaddara ta riga fata, shi wancan ya yi aurensa dole mu aurar da ke inda asirin kowa zai rufu, ga mahaifin ɗanki. Tun da ya fara magana take jin jiri na kwasar ta, kanta na sarawa. Ba su ankara ba sai ga ta za ta faɗi. Nan su Anty Talatu suka yi saurin riƙo ta suna salati. Jikin Anty Talatu ta zube somammiya. Anty Maijidda ce ta sa kuka faɗi take, gaskiya abin da aka yi wa yarinyar nan ba a kyauta ba. A rasa wanda za a aura mata sai wannan yaron da ya cuci rayuwarta. Ga shi ai ta faɗi, idan ta mutu kowa sai ya huta. Alhaji Umar bai damu da maganar da take yi ba bare ya rarrashi Yakumbo da ke ta faman kurma salati. Fita ya yi da sauri. Kan ya dawo tuni sun cicciɓi Habibati sun kai ta ɗaki, yayin da suka cire mata hijabin jikinta suna mai yayyafa mata ruwa. Da yardar Allah sai ga shi ta farfaɗo, amma hannunta bisa kanta saboda azabar ciwon da yake mata. Kowa sai sannu yake mata. Ga kukan Harun Jiniyo da ya cika gidan. Hayaniyar ba ƙaramin daɗa ɗaga wa Habibati hankali ya yi ba. Muryar Alhaji Umar aka ji daga tsakiyar gida yana faɗin. Ya za ku mayar da ita uwarɗaka? Maza ku fito da ita asibiti za a kai ta. Daga ɗaki Hajiya wacce ita kanta bata san da batun ɗaurin auren Harun da Habibati ba, kuma ba ƙaramin ciwo abin ya mata ba, ta amsa da, ta farfaɗo ai. Ko ta farfaɗo ɗin ya kamata ta ga likita. Yarinyar nan ba lafiya gare ta ba, maza ku fito a kai ta asibiti. Da wannan umarnin su Anty Maijidda suka taya Habibati shiryawa, wacce tun da ta farfaɗo babu abin da take furtawa sai kaina wayyo kaina. Dawud wanda tun bayan ɗaurin auren Habibati ya fita hayyacinsa ne ya kai su asibitin, inda dakta ya tabbatar musu cewa jinin Habibati ne ya hau. Kowane lokaci za ta iya collapsing. Ya yi mamakin jin ta haihu kwana 7 da suka wuce ba ta yi jijjiga ba, ga kuma ciwon kai na ɓari guda da Dawud ya sanar wa dakta tana da shi, don haka kwantar da Habibati aka yi. A hanyar komawarsu Kano bayan komai ya lafa, Habibati na can kwance a asibiti. Alhaji Hamisu, Kwamishina Adamu Shehu sai kuma su Dawud. Kamar dai yadda suka taho, Hajiya kaɗai suka bari sabida jinyar Habibati. Alhaji Hamisu ya kawo wa Kwamishina Adamu Shehu maganar Harun, tunda an samu maslaha kuma yana da iyali ya kamata a sake shi. Kwamishina Adamu da fara'arsa ya ce, na ce da kai na ɗaure shi ne dama, ai sanin rana irin ta yau za ta zo ya sa na kai shi wani wuri. Ba Alhaji Hamisu ba hatta su Dawud sai da suka kai dubansu ga Kwamishina. Dawud har da faɗawa ɗan rami. Lura da hanyar nan fa Dawud, faɗin Alhaji Hamisu kenan, yayin da ya maida hankalinsa ga Kwamishina. Kana ya ce, ban fahimce ka ba Adamu. Kana nufin duk tsawon lokacin nan Harun ba a ɗaure yake ba? Bayan mun zo mun gan shi ne ka sake shi? To dama ka sake shi ne ina ya je? NDA Short Service, Kwamishina ya ba shi amsa a taƙaice.
Shiru suka yi na ɗan lokaci kowa na tashi saƙar cikin zuci. Daga bisani kwamishina ya tausaya musu ta hanyar ba su bayani. Kana ya ce, sanda aka fara kes ɗin yaron dama ina da slot har biyu na Nigerian Army da za a yi, under short service. To ga ɗana an ce na kulle, kuma ba a ce da ni komai ba bayan wannan umarnin. Zaman shi a kulle ɓata lokaci ne. Kuma ka san waye ni Alhaji Hamisu, ba na son asara musamman ɗana. Sai an dawo an yi wannan maslahar ta yau. Sabida haka na tambaye shi qualification ɗin shi. Ya ce da ni geography ya karanta. Tut ba wani result ɗin arziki gare shi ba, amma dai yana da kwalin. Yana da tsayin lafiyar faɗin da duk abin da ake buƙata. Alhaji Hamisu ya nisa sannan ya ce, ban tari numfashinka ba Adamu. Ta yaya kuka samu takardun nasa? Na ga dai ƙwal ɗinsa aka tafi da shi. Wani ka sa a gidan ya ɗauko ma ko yaya? Kwamishina ya yi ɗan dariya ya ce, ɗanka Akif shi na sa ya ɗauko min. Ya kai min har gida ba tare da ya san dalilin yin haka ba. Wata harara Dawud ya watsa wa Akif da sai da hanjin cikinsa ya kaɗa kafin ya buɗe baki ya ce, ku gafarce ni Baffa, amma sai na ga hakan kamar Aliya da danginta za su ga ba a aikata musu adalci ba, musamman yadda rayuwar Aliya ta kasance cikin ƙunci da baƙin ciki. Za su yi tunanin dama muna sane muka tura shi can inda ya ci gaba da gina rayuwarsa, ita kuma nata rayuwar a dakushe. Alhaji Hamisu yana mai jinjina kai ya ce, gaskiyarka Dawud, na san shi kanshi Alhaji Shamsu ba zai ji daɗin wannan maganar ba, musamman kai rabu da shi, kwamishina ne ni, ya katse Alhaji Hamisu, bai gushe ba ya ci gaba da faɗin. Wani Shamsu kuma shi da ya ce ba shi ba yaro, ashe hannunka na ruɓewa ka yanke ka yar. In faɗa muku gaskiya ni mutum ne mai son nawa, ina son kaina, kuma su Aliyar da dangin nata ai abin baƙin cikinsu ne a ce yau an aurar da ɗiyarsu ga wanda bai da future. Ko kuna tsammanin Harun da ya zauna har tsawon shekara guda gidan yari, in ya fito zai dawwama a Harun ɗin da kuka sani ne? Na san masifar da kukan nan da matan nan ke yi har da na jin yaron ma yana gidan yari. Da sun san inda yake da ba su tada hankalinsu haka ba. So so ne fa, amma son kai ina ya fi. Kai ina mai jaddada maka Alhaji Hamisu ka rubuta da babban baƙi ka ajiye. Ba su ba hatta ita yarinyar nan gaba sai ta gode mini. Wallahi tallahi. Yaro dai nan da shekara ɗaya za mu je passing out parade insha Allahu za mu samu second ɗin shi. Kai Alhaji Hamisu ya jinjina masa. Maganarka gaskiya ne Adamu. Allah ya tabbatar da alkhairi. Yana murmushi kwamishina ya amsa da amin. Ka ma je ka shaida wa yayan nan naka. Idan yana da magana ya zo ya same ni. Dariya suka saka su biyun yayin da Dawud yake jin ransa kamar ana rura wuta. Shi kuwa Akif ƙulaƙuzai ya shiga karantawa cikin ransa, don ya san masifar da zai sha gun Hajiya da ma Alhaji sai Allah. Ga mamakin kowa jin yadda ta kaya da Harun, Alhaji Shamsu bai yi masifa da kowa ke tsammani daga gare shi ba. Sai ma wani ɗan sanyi da ya ji a cikin ransa. Wato kam da gaskiyar Kwamishina Adamu Shehu, so so ne amma son kai ya fi. Yanda Alhajin ya yi ne ya tunzura Mama wacce Ayub na tsegunta mata ta fasa kwanan Bichi, ta haɗo kayanta sai gida. Ta yi masifa har ta gaji. Alhaji Shamsu ƙala bai ce mata ba, har ta zarge shi da yana sane aka yi wannan abin. Shi ya sa ma tsawon lokacin nan ko maganar Harun ba ya yi. Dama yanda yake son uwar gidansa Hajja Fadi komai zai iya yi, ba dai an aura masa Habibati ba, idan aure bai kawo shi ba saki ya kawo shi. Hajja Fadi kuwa da 'ya'yanta murna kamar zai kashe su. Ƙanwar Hajja Fadi wacce suke kira Maman Zahra har da rawa da takawa. Hajja Fadi sadaka ta yi tana gode wa Allah da ya karɓi addu'arta. Bare kuma su Anty Salma da su Huda da ranar kasa barci ta yi don farin ciki, duk da tana takaicin rashin zama matar Harun ta farko, ba ta fidda ran zama ta biyu ba, da ya fito daga kam da rai da lafiya. Inda ake farin ciki nan Kano, a Bichi kuwa da aka faɗa wa Yakumbo abin da ya faru da Harun cewa ta yi, haɗi ne, dama ana sane, to amma da jikarta ta zama matar ɗan bursuna ai gwara matar soja. Satin Habibati ɗaya aka sallame ta, sai dai ta murmure sosai take jin labarin Harun wajen su Yakumbo, tana shaidawa Alhaji Umar. Murmushi ta yi na mugunta, cikin ranta ta ce gwara da ya shiga sojan, don kuwa akwai gagarumin yaƙi a gabansa.
Al'amin kuwa da aka maida mashi da kuɗinsa sai ya hau borin kunya, wai shi ba fasa auren Habibati ya ba, so yake ya aure ta a ta biyu. Sai da aka shaida masa ai ita yanzu matar aure ce, kuma ya ji baƙin ciki ya turnuƙe shi. Lallai wannan shi ne mungu ɗan masara. Yakumbo ce mai rainon Harun Jiniyo. Idan ka gan shi wajen Habibati to yunwa ce ta kai shi. Kullum daɗa girma yake yana kyau. Irin yaran nan ne masu shiga rai. Bayan an raba gadon iyayen Habibati, ta samu dukiya mai yawa, sai ta ba wa baffanta ya ci gaba da juya mata, kafin ta tsaida zuciyarta kan abin da za ta yi da kuɗin. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya. Dawud shi ne abokin shawarar Habibati. Tun tana tsumayin bayyanar Harun har ta fitar da rai, don kuwa shekara 1 har da wata 5 amma shiru kake ji. Hana rantsuwa ran nan da ta je gidan Hajiya cikin yardar yarda magana Huda ta faɗa mata wai za su je passing out parade ɗin mijinta Harun. Wannan batun da Habibati ta tuna ne ya sa ta tausaya wa Dawud, wanda yanzu haka suke shirin zuwa Kano domin bikin aurensa shi da Huda. Zaune take gaban akwatin kayanta, tana zaɓar kayan da za ta ci shagalin bikin da shi. Maganganun Dawud ke ta tunawa, inda yake ce mata wallahi biyayya kaɗai ya sa na yarda da auren nan da su Alhaji suka haɗa. Da sun san wace ce Huda da ba su ma soma ba. Ajiyar zuciya Habibati ta saki kana ta ce kowa da ƙaddarar rayuwarsa, shi kuma Dawud Huda ce tashi. Allah dai ya sa mu gama lafiya. Bayan ta gama haɗa kayan tsaf ta ja akwati ta rufe. Tashi ta yi ta nufi tsakar gida, sanye cikin riga da zani na leshi army green, da ka ganta ka ga dirarriyar mace, musamman da ta haihu sai hips ɗinta ya ƙara buɗewa sosai, ga shi jikinta ya yi kyau. Tumbinta ya koma ba wanda zai ce ƙaton ɗan da ke goye bayan Yakumbo nata ne. Yakumbo, wallahi idan baki shirya shi ba har Yaya Dawud ya zo wallahi sai dai na bar miki shi. Ranar wunin kya taho da shi. Habibati ta faɗa cikin nuna ƙulewa. Da sauri Yakumbo ta sauko Harun Jiniyo tana a'a, sai fa kin tafi da shi. Habibati, kai sauko kar ka ƙara sa min bayan nawa, je ka gyatumarka ta shirya ka maza. Harun Jiniyo da tun yana shekara 1 ya yaye kansa daga nonon da ake masa yanga, ya kuma yi ƙafa ga wayo gunsa, har da na siyarwa. Matsalarsa ɗaya shi ne cizo. Sai dai bai ga yaro ba, amma ko bayan uwarsa yaro yake sai ya kai ƙananan haƙoransa ya yi cizo. Jin an sauko shi da gudunsa ya yi wajen Habibati yana Bebti, sunan da yake kiranta kenan jin ana kiranta Habibati. Ƙafafuwanta ya rungume yayin da ita kuma ta durƙusa ta ɗauke shi tana faɗin, ba za a je da kai taro ba, sauran ka buɗe haƙora ka yi ta cizon yaran mutane. Dariya ya shiga yi mata yana tafa hannu kamar ya gane warning ɗin da take masa. Yakumbo ce ta bi su da kallo, har suka shige ciki, tana mai tausaya wa Habibati. Tsakanin ɗa da uwa soyayya ce mai ƙarfi, amma hakan ba ya hana Habibati kyarar Harun Jiniyo, duk sanda ciwon da babansa ya ɗana mata cikin ranta ya motsa. Wani sa'in idan ya yi mata laifi irin na yara ta hau jibgarsa, sai an kai masa ɗauki. Amma da an jima sai a ga ya koma jikinta. Ta sha ana zaune lafiya yana jikinta kawai sai a ga ta ture shi gefe cikin hantara da tsana. Idan aka mata magana ta ce ya fiya kama da ubansa. Ita dai Yakumbo yaron ya shiga ranta. Dawud ne ya zo ɗaukar su. Ganin su Harun Jiniyo har da tsalle da ke yawan zuwan da yake yi har sun saba. Ya yi ta rigima shi sai wajen Dawud zai zauna. Da ƙyar Habibati ta samu ya yi barci bayan sun ɗauki hanya. Dawud ne ya saci kallonta ta wutsiyar ido. Shi kullum gani yake tana ƙara masa kyau. Baƙar mace ce mai kyau irin wanda Turawa ke kishi da shi. Ganin ta ɗago ya yi saurin mai da hankalinsa ga tuƙin da yake. Ji ya ta ce ango ka sha ƙamshi. Ina su Halima amarya, na san Maryam na nan kan nan na rawa amura ƙirjin biki. Lalle kam, amsar da ya ba ta kenan. Yayin da yake ji ina ba Huda ba ce matar da iyayensa suka zaɓa masa, yana mai baƙin cikin rashin zaɓin ransa da ta kasance matar wani a yau, wanin ma ƙaninsa. Bai san sanda ya sa hannu ya daki sitiyari ba, wanda hakan ya tsorata Habibati. Cikin tausayawa ta shiga ba shi haƙuri da shawara, duk a tunaninta tsabar baƙin cikin auren Huda da aka ba shi ne, nan kuwa ba ta san har da ita ake hura wutar ba. Cikin gida ma haka ta tarar, Huda sabida rashin son auren Dawud har jinya ta yi, amma aka ƙi saurara mata. Abin da ke ba wa Habibati mamaki shi ne, wai Harun ɗin da ta tsana ƙarshen tsana shi Huda take so a kan Dawud, duk da ta san halin shi, ta san me ya aikata. An sha shagali kan shagali.
Inda Halima ke farin cikin auren angonta Saminu. Ita kuwa Huda kamar makoki take. Tun da aka fara bikin hankalin Habibati bai kwanta ba, sai dai rai da rai Harun Jiniyo yana hannunta, don da ta sake shi ya shiga cikin yara za ka ji kuka. Abin da zai biyo baya kuwa shi ne ina uwar wannan Balaraben ɗan ne, ko kuma wannan ɗan waye, ja'iri mai cizo. Wato Harun Jiniyo ya yi halin kenan. Tun Habibati na fita da gudu tana ɗauke shi har ta gaji ta goya shi, nan ma sai rigima, lallai sai ya sauko ya shiga yara ya yi wasa. Har Habibati ta fusata ta sauko da shi ta sa yatsunta biyu ta mammake kumatunsa, zo kuwa kuka gun Harun Jiniyo, kamar wanda aka ji wa ciwo. Nan mutane suka yi wa Habibati ca, har da mai cewa don ba ta san ciwon ɗan ba ne, ta yi haka mana a gaban uwarsa. Anty Salma ce ta ɗauke shi inda Habibati ta dungurar da shi tana faɗin, ai maman tashi ce, ya gajiyar da ita, yi shiru Jiniyo. Baki matar ta buɗe cike da mamaki ta ce, kai, amma sam ba su yi kama ba, ni ganin kamanninsa da mai gidan nan na zaci ɗanki ne ko na Harun, matar shi ta haihu ba a faɗa mana ba, don sai jin auren nasu kawai muka yi kamar daga sama. Harun Jiniyo a hannun Anty Salma ta fice tana faɗin Allah sarki. Ita kuwa Habibati tuni ta bar wajen kafin a fara maganar shi. Ranar da aka ɗaura aure ranar aka kai amare. Kusa da gidan akwai tagwayen gida da Alhaji ya gina wanda ake kyautata zaton ya gina ne don Dawud da Harun. Nan Huda ta tare. Ta yi kuka kamar ranta zai fita. Ita kuwa Halima Tarauni aka kai ta. Da misalin 10n dare bayan an dawo daga kai amarya 'yan biki sun watse sosai, musamman na ɓangaren Hajiya, da ke ita namiji ta aurar. Dawud ya zo yi mata sai da safe. Nan ta zaunar da shi ta sake yi masa faɗa kan zaman auren. Duk abin da ake Harun Jiniyo na maƙale da shi. Ko da ya zo tafiya yaro ba sai ya maƙale ba. Akai akai ya sauka ya ƙi, shi lallai sai ya bi uncle. Da ƙyar Hajiya ta ɓamɓare shi ta ce da Dawud ya yi maza ya tafi, don Allah ba ta da ƙarfin riƙe Jiniyo. Yana dariya ya fice. Inda Hajiya ta aje shi tana faɗin ga fili nan sai ka yi. Birgimarsa ya yi mai isarsa. Nan kuwa yaro ya yi ta birgimarsa. Hajiya kuwa da gajiyar biki ya dame ta ɗan kishingiɗa ta yi ta ma ba shi baya ya ƙarata. Habibati ce sanye da doguwar riga ta material ja, an masa ado da baƙin stone. Kunnenta ko ɗankunne babu. Ta cokalo ɗaurin ɗankwali wanda ake wa laƙabi da ture ka ga tsiya. Ba ta damu da sa mayafi.